Set ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bamu wannan kissa na Annabi Adam alayhi salam da Iblis da kuma farkon tawaye, tunda dama ana maganan kafircewa Allah ne, to ana so a ɗauko abin daga tushe. Waye fara kafircewa Allah, me kuma dalilin da ya sa ya kafirce? Shine Iblis. Allah ya ce bayan Annabi Adam ya koya wa mala'iku sunayen waɗannan abubuwa da aka tambaye su ba su sani ba, sai aka ce musu usjudu li Adama, ku yi sujjada wa Annabi Adam. Fasajadu, take faɗin nan malaman tafsiri suna kiranta fa'ul fuja'ati, wai fa na fuja'a, take sai suka faɗi ba wanda ya tsaya, suka yi sujjada. Illa Iblis aba wastakbara, sai Iblis shi kaɗai ya ƙi, wastakbara ya yi girman kai, wa kana minal kafirina, dama tuntuni haka Allah ya rubuta shi cikin kafirai. Fassara ɗaya kenan. Fassara ta biyu, wa kana minal kafirina, dama shi ba mala'ika ba ne, shi aljani ne, shaidani, shaidan ne, shine ma shugaban shaidanu gaba ɗaya. Wato asalinsa dama cikin shaidanu yake, ba cikin mala'ikun yake ba. Yau kuma ana so a yi wani screening, ana so a yi wani screening exercise a fadar Allah. Duk wanda ba mala'ika ba ana so ya fita daga fadar. Ya za a gane? In an ce kai tashi ka fita, mutum zai ga an masa warayya. To za a ba da aikin da in ba mala'ika ba, ba wanda zai iya ɗaukan nauyi ya bi wannan umarni. A ce a gabanka a kawo sinadarin ƙera mutum, a ƙera shi a gabanka, ya kwana 40 yana ƙasa, kana ganin holoko ta cikinsa da komai, a hura masa rai a gabanka, bayan ka daɗe kana shekaru kana ibada, sana ce ka faɗi kamar sujjada. Kuma ku kuka ɗebo ƙasa da ruwan haɗa shi ku mala'iku. Ai kaga wannan in ba zuciya irin ta mala'ika ba, ba mu iya cin wannan jarabawa. Shi yasa jarabawan farko da Allah ya fara yi kenan a tarihin gaba ɗaya halitta, shine jarabawan da aka yi wa mala'iku. Su suka ci jarabawa, da yake su ma'asumai ne ba sa laifi. Shi kuma shaiɗan ya faɗi, da yake shi dama Allah bai rubuta cikin mala'ikun ba, kuma shi ba Allah, dama Allah bai rubuta cikin masoyansa ba, a cikin maƙiyan Allah yake. Wa kana minal kafirin, dama kafiri ne, haka Allah ya hukunta shi. A cikin Suratul Kahfi yana cewa kana minal jinni, dama cikin aljanu yake ba cikin mala'iku ba. Nan ɗin kawo shi aka yi. Yau kuma ana so a tantance, kuma har ya saba da mala'ikun, ya zama abidi, ya zama mai ibada, mai ilimi. Malamai suna cewa da wuya ka samu wani waje a duniyan nan inda za ka ɗaura ƙafa ka taka a faɗin duniya gaba ɗaya inda shaiɗan bai taɓa faɗuwa yi wa Allah sujjada wurin ba. Babu inda za ka taɓa inda bai taɓa zuwa wurin ya kafa goshi ya yi wa Allah sujjada ba. Amma yau akan sujjada ɗaya da Allah ya ce ya dubi Adam ya yi masa, sai ya ce wa Allah, inda kai kace in ma sujjada, in akan wuta ne zan ma, in akan kaya, in akan ruwa, in akan me, amma wannan dai ba zan ma sujjada ba. To kuma malamai sun ce sujjadan nan an yi don a gaida Adamu ne. Dama Allah ya ce su yi su girmama Adamu ne, ba wai don bauta masa ba ne. Kuma sannan yadda muke kallon Ka'aba muke sujjada, ai ba Ka'aba muke wa sallah ba, Allah muke wa, amma Ka'aba muke kallo. To Adamu din sai zama kamar kibla ne kawai za a kalle shi, amma Allah ke wa sujjada. To ala ayi halin, rashin bin umarni na Allah yasa ya zama ya kafirce, wa kana minal kafirin. To a nan cikin Suratul Baqara Allah bai faɗi yadda ya tambayi Shedan meye dalilin ka na kin yin sujjada ba. Kawai sai ya ce wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Amma cikin suratul Arafi da cikin suratul Hijri da cikin suratul Sad, wato suratul Dawud alayhi salam, a irin wannan wurare duk ya kawo tambayar da ya masa, me ya hana ka kai sujjada? Ya tambaye shi ce ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka, kai Iblis, me ya hana ka kai sujjada a lokacin da nace kai? Kaga nan magana tana kunshe da abubuwa da yawa. Na farko, ba shi dama ya kare kansa. Ba wanda ya kai Allah adalci. Allah ba ya tambaye shi don ya san dalili ba ne, a'a, saboda a kawo principle na fair hearing, a ba wa kowane mutum komin laifinsa, ko shine Iblis, a ba shi dama ya kare kansa. Ko ga laifin kuru-kuru ba alaman kariya, to ku ba shi dama, ai bai kai Iblis muni ba. In dai Allah ya ba Iblis dama ya kare kanshi, to don menene ba za ka ba wani mutum daban dama ya kare kanshi ba, tunda dai ba wanda ya kai Iblis ɗin nan muni? Sai za ce ma mana aka, me ya hana ka Allah tasjuda, me ya hana ka kai sujada, iz amartuka, a daidai lokacin da na ce kai. Wato shi Allah in ya ma umarni, ba kawai bin umarnin ba, lokaci na da muhimmanci. A daidai lokacin da na ce ka yi sujjada, mai hana ka yi? ‘Yan uwa, dukkanmu musulmi, ‘yan uwa, muna iya zama guilty in one way or another of the same offense. Misali da ya ce iz amartuka, daidai lokacin da na ce ka yi sujjada. An sha ana kiran sallah, a lokacin da ladan ya kira sallah, ba ladan yake kiran mu ba, Allah ne yake kira. Amma ba daidai lokacin watakila yawanci muke tashi mu alwala ba, mu tafi masallaci. Sai an nan jinkirta, ina rubutu bari in gama, ina kallon wannan program din bari in karasa, ina dan wannan, ina typing wani abu bari in kammala in tura yanzu nan, ina tura wani email, ina karanta wani email ne yanzu da ya shigo mu, ina yanzu yanzu tunda lokacin na da yalwa, ai a lokacin muktari na da yawa, bari in kammala in je. To kaga iz amartuka ya kama mu. Allah na ce Iblis, don me baka sujada a daidai lokacin da nace kai ba? Wato ko da yi bayan minti ɗaya ba ya zama an dai laifi, ko an karɓi sujadan bai zama kamar lokacin da aka ce kai ba. Shi yasa da an kira sallah ya kamata mu tashi mu bar komai. In an kira sallah ba ana gaya mana lokaci ya shigo ba ne, ana gaya mana mu bar abin da muke yi ne, mu tashi maza mu je mu yi alwala, mu je mu yi sallah, sai mu ɗora abin da muke yi bayan mun tsaya, bayan mun kammala. Saboda kar mu zama mu ma mun irin lafi Iblis na jinkirtawa. Shi kwata-kwata bai sujjada ba ne, amma mu jirkintawa ma ya zama laifi, saboda iz amartuka da Allah ya ce lokacin da nace kai sujjada. To kaga an bashi dama ya kare kansa ko? Da lokacin da aka bashi dama nan da cewa bayana ne yake ciwo, ko wallahi ban ɗauka da ni ake yi ba, na ji an ce mala'iku, ni kuma na gani ba mala'ika ba ne. Ko kuma a lokacin da ake maganan ya ba da wani uzuri, wa ya sani, wataƙila Allah ya karɓi uzurinsa. Amma ina, sai ya zama ya faɗi iya abin da ke zuciyarsa, ya ce ga dalilin da sa ban yi ba, ana khairun minhu. Kuma ka san Allah ba zai tambaye shi wai dan Allah na son ya san me yasa bai sujjada ba. Allah fi kowa san dalili. Allah fi kowa san dalilin da yana shi sujjada, ya san girman kai. Amma Allah na so a bashi dama ya kare kansa. In ma za a masa hukunci akan ya girman kai, a ji a bakinsa ya faɗa, ba kawai a hukunta shi da abin da ke zuciya ba. Allah baya hukunta bayi da abin da ke zuciyarsu, sai sun furta, sai sun aikata. Ko da Iblis ne kuwa, kaga shugaban masu laifi Iblis, amma ba hukunta shi da abin da ke zuciyarsa ba, sai aka ce a'a, ya kare kansa, me yasa ba kai sujjada ba? To kaga ko zai ba da uzuri, sai ce a'a, ga dalili. Sai da ya ba da dalili sannan Allah ya tsine masa. Da lokacin ma daga kin sujjada sai Allah ce na ce kai sujjada baka yi ba, tafi na tsine ma. A'a, sai da aka tambaye shi ya kare kansa, sai ya ce ana khairun minu, ai na fi shi ne Allah, na fi shi wanda aka ce ne wasu sujjada, Adamu kenan. Dalili kuwa, Khalaqtani min nari, ni kayi ni ne da wuta, wa khalaqtahu min dini, shi ko kayi shi da laka. Wato ba wai cewa ka riga halitta ta a kansa ba kawai, ba cewa na ta ibadu da yawa kafin ya zo ba, ba cewa na tara ilimi da yawa tun baka halicce shi ba, a'a, cewa ko da rana guda aka halicce da shi, ko tare aka yi, ko da ba riga shi zuwa ba, ranan gini ranan zane, tun ranan gini ma na fi shi, saboda maddar da aka kera ni da ita ta fi maddar da aka kera shi da shi, wato substance da aka kera ni da shi ya fi substance da aka kera shi da shi, saboda ni da wuta aka yi ni, shi kuma da laka aka yi shi. To cewa ana a gaban Allah, ko cewa ana sharru minhu ba, ana a gaban Allah kawai ya isa babban kaba'ira. Ananiya kenan fa. A bawa ya nuna kansa ana a gaban Allah, ai babban laifi ne. Bayan Allah na cewa inni ana Allahu la ilaha illa ana, sai ga wani ma ya ja gefe na ta shi ma ana, ana nawa kenan. To tunda in za ba amsa, kaga ɗazu da yawan mala'iku magana, ya ce alama kullakum, da ya ce musu an biyu ni bi asma'i haulai in kun sadiqe, ba su ce nahnu ba, a'a, sai suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Da ya ce mala'iku ku ban labarin sunayen waɗannan inda gaske kuke, ba su ce ga munan mu kaza ba, a'a, sai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, la ilma lana illa ma 'allamtana. To haka ake amsa wa Allah magana, amma ya ce ana ɗin ma kawai ya isa laifi. Barantana ya ƙara kuma da cewa khairun minu, na fi shi. Kuma Allah ba wai wato da ka nace na fi shi ba, saboda abin da ka kera ni da shi wuta ne, shi kuma wuta babban siffansa shine haske. Duk inda kaga an haska, musamman dai a nan duniya, to wuta ce ta haska aka gani, ko wutar lantarki, sai da ce a kunna wuta, yalla an kawo wuta, duk wajen ya haske, an kawo wuta. Duk inda kaga haske, wuta ke haskakawa. Shi kuma laka ba wai ya haskaka ba, ko ya haskaka kanshi a ganshi ma, bai da wannan ƙarfin, bai da wannan hasken. In ka ga laka ko ina a duniya, to haska shi aka yi ka gan shi. Ita kuma wuta, duk inda ka ganta, ita ta haska kanta, ta kuma haska makota. Duk inda ka ga haske a wani waje ma, ita ta haska aka gani. Shi kuma laka ko kanshin bai iya haskawa, wato ya haska kanshi kamar garwashi, yadda ka san garwashi bai iya haska gefensa sai shi kadai. To ita laka ko kanta yadda garwashi ke haska kanshi ba, ita laka ba ta iyawa. To sai ya zama, to in dai aka ce laka ana khairu minu khalaqtani min narin, shi yasa Allah nace kafi shi. Sannan kuma magana ai comparing tsakanin haske da duhu ba ma basis na comparison. Allah kai da kanka kace wa ma yastawil a'ma wal basir wala zulumatu wala nuru wala zillu wala haru, cewa da makaho da mai gani ba ɗaya suke ba, da duhu da haske ba ɗaya suke ba. Ashe kenan kaga virtually tunda ni sifa ta haske, shi kuma sifarsa duhu, in ma da mai wani sujjada ni da shi sai dai shi ya mun kenan. Sannan kuma duhu bai taɓa zama siffanka ba Allah, amma haske fa kai da kanka kana cewa Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi, Allah shine hasken sama da ƙasa. Kaga in kana neman wanda ya fara zama racist a tarihin halitta duka, Iblis ne, shine wanda ya fara racism. Wato ya dubi Adamu ya ce ai laka ne yana da duhu, shi kuma da wuta aka shi yana da haske, da haka akwai superiority, ya fi Adamu tun da shi da wuta aka yi shi, wancan kuma da laka aka yi shi. Su kuma mala'iku ba da wuta ma aka yi su ba, da zallan haske aka yi su. Amma da yake daman su an yi su don biyayya, daga can su yi sujjada ba su ja ba sai suka faɗi suka yi sujjada wa Allah, a suka sujjada wa Adamu din. A Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sai Allah ya ce wasu to fahabit minha, na kore ka daga fadata, sauka. Fa ma yakun laka an tatakabbara fiya fakhruj, baka da dama, baka da yanci, baka da iko ka ce za ka yi girman kai a nan. Almala'ul a'la ya ce ma kana li min ilmin bil mala'il a'la iz yaftasimun iyuha ilayya illa annama ana nazirun bi iz qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaytu wa naftu fihi fa qawlu sajid fa idza malaikatu kullum ajma'un illa iblis istakbara wa kana min al kafirin. Qala ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al ali? Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna laka lanati ila yawmiddin. Shi ke ne ce shi ba zai sujjada ba. Allah ce to na kore ka, sauka, kuma na tsine maka, daga yau ka zama kaskantacce, ka zama tsinanne nesa da ramata. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wato babban jarabawan da aka fara yi a tarihin halitta kenan, bai ci jarabawa ba yadda ya samu tsinuwa. Jama'a, sha'anin Allah akwai ban tsoro matuƙa. Wato tun kafin wannan lokacin Iblis bai taɓa tsammanin zai zama tsinanne ba. Yana cikin manyan bayin Allah masu ibada, ga tarin ilimi. Cikin laifukan Iblis ba babu jahilci. Lallai mabiyansa jahilai ne, amma shi ba a kiransa jahili, sai dai sa jama'a su yi aikin jahilci. A cikin laifukansa babu rashin ibada a baya. So ɗaya Allah ya bashi umarni bai yi ba, wani rashin bin umarni mai tsada. Dan Allah, yanzu ni da kai, so nawa Allah na ba mu umarni ba mu yi ba? Amma saboda rahama da jin kai da mun ci astaghfirullah ko mun tashi mun yi daga sai Allah ya yafe mana. Amma shi so ɗaya fa ba taɓa ganin sa yana shan kwalban giya ba, ba taɓa ganin sa ko yana wani abu. A so ɗaya taɓa yin wannan laifin, amma yi mai tsadan, Allah ce ya tsine masa, daga ran nan sai zama tsinanne. Allah ce innaka alika lanata ila middin, na tsine maka daga yau har ranar alkiyama, tsinuwa ta tabbata a gare ka. Kaga ma bai da ranar tuba kenan. To amma da yake malami ne, ya san Allah, ya san cewa fishi baya hana Allah kyauta. Ba saƙon da za ka yi wa Allah ka roƙe shi ya hana ka. Shi wajen kyautarsa daban, fishi in ya fishi da halitta kuma daban. To sai ya zama wannan yasa sai ya roƙi Allah take fa. Ka taɓa yin laifi yanzu nan, farkon laifi da aka taɓa yi a tarihi mai zafi dai, ba taɓa yin kamar wannan ba. Mutum ya yi laifi, yana laifi kuma ya juya ya roƙi wanda ya yi wa laifin da Allah ba ni kaza, sai Allah. Da haka bai wani jinkiri ba, take ya ɗaga hannu ya addu'a shi Iblis ɗin, rabbi anzirni ila yawmi yub'asun. Allah, wai duk da an tsine marfa, Allah ina roƙonka ka bani jinkiri, ka ban tsawon kwana daga nan har ranar tashin alƙiyama. Ka ga nuna ba jahili ba ne, malami ne, ya san ma za a yi alƙiyama. Allah ce dan wannan na baka, innaka minal munzarina, amma ba zuwa ranar tashin alƙiyama ba, ila yaumi yub'asuna, har zuwa ranan da ila yaumi waqtil ma'lum, zuwa ranan da za a busa ƙaho na farko, duka 'yan adam su mutu su ƙare. In sun ƙare kai ma sai ka mutu, amma sai sun ƙare sannan ka mutu. To ya kamata jama'a su zama curious, suna so su san me zai yi da wannan tsawon kwana. Ka taɓa ganin mai tsawon kwana Iblis tun da kake, in ba mala'iku ba? Tun da aka yi wannan tun da ya wannan ya samu wannan tsinuwar, ya roƙi Allah ya bashi tsawon kwana har zuwa ranar alƙiyama. Allah ce ba zai bashi, ya bashi tsawon kwana amma ba zuwa alƙiyama ba, zuwa ranar busa ƙaho na farko. In an mutu gaba ɗaya, shi ma zai zo ya mutu, tunda kowa ma zai mutu, har mala'ikun ma za su mutu, in banda wanda Allah ya keɓance, masu ɗauke da al'arshi, wanda suke kula da lawul mafus, wanda suke kula da wasu abubuwa da aka keɓance su. Fasai kaman fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. In an busa ƙaho, kowa zai faɗi ya mutu, sai wanda Allah ya ware, su ne mala'ikun da ke al'arshi, waɗanda suke kula da lawul mafus, wanda suke kula da kursi, wanda suke kula da kalamu da sauransu. To ya kamata mutum ya so ji me zai da wannan tsawon kwanan. Watakila zai zo ta bautan Allah ne, ya yi ta tuba, ya yi ta magiya har a yafe masa. Ina Sai ce ai wannan lifespan da ka bani har zuwa ranan da mutane su kare, zan yi committing wannan lifespan din, wato wannan tsawon kwan da ka bani zan sadaukar da shi wajen ruguza shi wannan da ka tsine mu a dalilinsa. Cewa zan yi amfani da wannan tsawon kwana in ruguza shi da shi da 'ya'yansa da jikoki. Kaga lokacin Adamu ko mata ba a yi masa ba, amma ya san cewa zai yi mata, ya san zai 'ya'ya, ya san zai sauko duniya, da yake malami ne duk ya san waɗannan. Cewa zan ba da rayuwata har zuwa ƙarshen mutuwata wajen ruguza shi da shi da 'ya'yansa da jikoki. Ila yawmi waqtil malum. Ya ce fa bi izzatika, na rantse da girmanka Allah, la ubuyannan ajma'ina, sai na halakar da su gaba ɗaya da shi da 'ya'yansa, ba zan bar ko ɗaya ba, sai wa illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka da ka keɓe ka mai da su ma'asumai, annabawa kenan, wanda su sun fi ƙarfi na, ba zan iya ja da su ba, ba zan iya, wato ba zan iya halaka, ba zan iya batar da su ba, saboda masumai ne, ka ba su kariya. To shine Allah kuma ya ga na'am.
Assalamu alaikum. Lokaci ya yi halinsa.
Subhanallah. Yau mun dan makara shi sa.
Tambayoyi to lokacin ko ba iya samu a yi tambaya.
Afwan. Eh, bismillah. Eh, na'am, eh.
Eh. To, masha Allah, ya tambayan farko shine na bakar makala tambaya na shine idan mutum yana cin abinci aka kira sallah, shin ladan na farawa mutum zai tsaya cin abincin jiya cin abinci?
Na. Ai ya kamata. Ai saboda kiyayewa, ladan na fara kiran sallah ya kamata ka kurkure baki inda ya kira kan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ladanai guda biyu. Akwai Abdullahi ibn Ummi Maktumin, akwai Bilal ibn Rabahi. To sai ya ga sahabbai su ce iza azzana Bilalun fa kulu washrabu hatta yu'azzina Ibnu ummi, hatta yu'azzina Ibnu Maktumin, fa innahu la yu'azzinu hatta yuqalu lahu asbata asbata. Yace idan kun ji Bilal ya kira sallah, Bilal yakan kira da wuri, ku ci gaba da cin abinci in kuna suhur har sai Abdullahi ibn Maktumin ya kira. So shi Abdullahi ibn Maktumin nan makawo ne, baya kiran sallah sai an ce masa malam makawo a salatu yayi fa ka kira sallah sannan yake kira. To kaga wannan lada, in dai lada ne zan mai kira da wuri ne, lokaci bai yi ba, lokacin alfijir bai kito, to lalle ana iya karasa cin abinci. Amma in ya zama yana kira daidai kan lokaci, to ya kamata a tsayar a kurkure baki a haƙura, saboda kiyaye alfurman azumi, kada mutum ya shige ya saba da shigewa har ya kai ladan ya ƙare, har ya ce ba ta da iƙama tukunna ba, har dai da sauransu. Da haka da an ji kiran sallah sai a tsaye da komai, a kurkure baki a haƙura, sai kuma na. Ba na ji fa, ba na jin Dakta.
Na rufe mic, afwan.
Eh.
Na rufe mic, afwan. Tambaya ta biyu ta ce ta oje ne wani ya tambaya a ƙiyamun laili dogon tsayuwa aka fi so ko yawan raka'o'i?
Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda shi za mu yi koyi kuma shine abin koyi. Duk wanda ya samu shi mutum zai yi, amma shi a nasa sallar sai da Aisha ta ce raka'a 13 yake yi, amma ta ce kar ku tambaye ni tsayuwan fa, yakan tsayuwa sosai. Sannan Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya bi shi a sallar dare a ɗakin innarsa kanwan babarsa sai da Maimuna bintul Haris radiyallahu ta'ala anha. Ibn Abbas ya kwana a ɗakin ran nan ran da annabi ke ɗakin ta sallallahu alaihi wasallam. Da dare ya yi nisa ya tashi ya watsake fiska ya alwala ya kama sallah. Ibn Abbas ya ce ni ma na je ne alwala, na zo na tsaya ta hagun sai ta dama ya kama kunne na ya dawo da ni, wato ta damansa muka jera, ya buɗe Fatiha ya buɗe Bakara, yana tattalawa a hankali ina bi, na ce wataƙila in aya 100 zai ruku, bai ruku ba aya 100, na ce wataƙila aya 200 bai ruku ba, wataƙila in ya ƙara sura, ayoyin Bakara 285 ne, da ya ƙara suran na jira ya ruku kawai sai ya buɗe suratul Nisa'i, ita kuma ayanta 175 ita ma ya kammala ta. Na ce wataƙila za a yi ruku, ina sai ya buɗe Ali Imrana mai aya 200. A lokacin daga Bakara sai Nisa'i sai Ali Imrana, daga baya Jibril alaihi salam ya ce a maida, ya zo ya ga masa Allah ya ce masa a maida Ali Imrana ta biyo Bakara sannan sai Nisa'i ta zo. To kaga in ka haɗa wannan surori guda biyu kana da izu 10 da rabin izu.
A tsayuwa ɗaya. Ba dole sai mutum ya wannan tsayuwan ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kowa ke iya abin da yake iya yi ba. Kowa ya yi mata yassara, to Allah ya karɓa insha Allah. Shi yasa tahajjudin da kaga ana yi, ana tsayuwa mai dan tsawo tahajjudi, saboda koyi da wancan tsayuwa mai tsawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi.
Tambaya na uku, assalamu alaikum akramakallahu. Idan mutum ya zo masallaci ya riska ana tarawihi, shi ko bai yi isha'i ba, zai bi tarawihi daga baya ya yi isha'i ko?
A idan mutum yana masallaci, ya zo masallaci bai tarawihi ba, bai isha'i ba, a bai isha'i ba, sai A sai ya yi isha'i.
Ya Bai yi isha'i ba.
Ai tarawihi na mai isha'i ne, sai ya yi isha'i sannan sai ya fi tarawihi. Eh.
Tambayoyin sun ƙare shi.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Afwan, yau ba mu samu fara kan lokaci.
Saura minti 8.
Na muna da minti 8?
Saura, eh.
To kaga muna cikin bayani, ba damuwa. To a taƙaice dai ba wani tambayan kuma inda wani mai tambaya.
Babu.
Ka a akwai tambayan Dr. Ahmad ɗin na har yanzu ban mu samu ka ansa, sai yana katsewa. Kan zakka ne ina jin ku. Ganin zakka.
Eh, gashi nan bara. Dr. Ahmad, bismillah.
Kullun ya faɗa sai za mu ƙarasa sai network ya ɗauke.
Haka ne. Dr. Ahmad Shehu, bismillah. Na kasa muting ɗinsa.
Ok, to kamar tambayan ina jin yana magana ne kan zakka ko?
Eh, kan zakka idan mutum ya ajiye, amma tun da yana kusa da honorable, kai amfani da computer honorable Dr. Ahmed.
Mutum ya siya ya ajiye, ya riƙe, yana tunanin in zai koma makaranta zai amfani da zai yi amfani da kuɗin. Dama an bashi kuɗin ne saboda yi karatu.
A wannan ba zai zakka da su ba, sai in ya ajiye da sunan kadara ne. In ba da niyan kadara ba ne, ba zai zakka ba, zai ba da zakka a kai ba. Na farko kaga ba shekara a ba. Na biyu, kuɗin ya riga sai wani abu ya ajiye ne don kar su lalace, saboda zai biya kuɗin makaranta da su misali. Amma kuɗinsa da a ce ya ajiye ne kadara ya wuce shekara, shekara 2, shekara 3, shekara 4, to nan ne sai ya haɗa sai ya fitar da zakka 2.5%. Misali a duk miliyan 1 naira 25,000, 100,000 kuma naira 2,500.
To alhamdulillah,
To masha Allah, to alhamdulillah, Allah taimake mu.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Amin amin, Allah taimake mu.
Allah ya biya.
Na akwai mai tambayan ne?
Zakka, eh, akwai tambaya ɗaya, wannan nawa ne.
Na.
Ni a tunanina ina tunanin zakka sai ya kai miliyan 1 ne za a cire zakka.
A nisabi wai?
Eh, na cire zakka minimum.
A wallahi minimum ɗin ka san yanzu haka kawai ba ka tambayi malami ya gaya maka minimum ba, sai mun koma an tambayi masu mu'amala da kuɗi. Su suke gaya mana duk shekara. Yanzu suke ba da fatawan nisabi. Iyaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dinari 20, dirhami 200. To yanzu kimar dinari 20 ɗin kullun shekara da yake kasan kuɗi na hawa yana sauka. Kullun shekara sai mun jira masu mu'amala da kuɗi su gaya mana, musulmi da suke cikin wannan harkoki. Kullum shekara su fitar da kalanda su ce bana zakka nisabi kaza ne, sadaki a malikiya rubu dinari kaza ne, abin nan hukunci abin nan diya na kisan kai kaza ne, duk dai su fitar mana duk shekara. To yawanci su ake tambaya, kamar sukan yi kalanda ne duk shekara su fitar. To za a yi ma wataƙila masu yafi miliyan 1 wani lokaci, wani lokaci kuma zai saboda kuɗin yana hawa yana lalace, yana hawa yana sauka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tambayan ya ƙare.
Allah taimake mu.
Mun gode sosai.
Allah bismillahir rahmanir rahim rahmanir rahim. Allah ya karɓi ibadun mu, ya karɓi azumin mu, albarka nabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu cikin yantattun bayi a cikin wannan wata azumi, albarka nabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yaye mana wannan masifa na coronavirus. Allah ya yaye mana duka. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yaye, albarka nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Za mu dawo anjima, dakta. Kaji? Za mu dawo na turanci anjima, eh.